Shahararren ɗan wasan Super Eagles, Ahmed Musa, ya sanar da yin murabus daga bugawa ƙasar Najeriya wasa a matakin ƙasa da ƙasa. Ɗan wasan mai shekara 31, wanda ya zama tsohon kyaftin kuma mafi yawan buga wasa a tarihin Super Eagles, ya bayyana haka cikin wani saƙo mai cike da tausayi, inda ya gode wa 'yan Najeriya bisa goyon baya da ƙauna da suka nuna masa a tsawon shekarun da ya kwashe yana buga ƙasa. Ahmed Musa ya wakilci Najeriya a gasar AFCON da Kofin Duniya na FIFA, inda ya zura ƙwallaye masu tarihi, ciki har da ƙwallayen da ya ci wa Iceland a gasar duniya ta shekarar 2018. A cewarsa, "Na ji daɗin saka riga mai launin kore da fari. Na ba da gudummawata kamar yadda ya dace, kuma lokaci ya yi da zan ba matasa dama ci gaba." 'Yan Najeriya da dama suna bayyana godiyarsu da yabo ga Musa bisa jajircewa, tawali'u da nasarorin da ya samu. Daga Salem Media Africa muna cewa, na gode Ahmed Musa, jarumin Najeriya na gaskiya. Ni ce mai kawo muku rahoto Biya Willy. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da Salem Media domin ƙarin bayani.